Ta Allah wadai da hare-haren Amurka a Iran. Shugaba Alassane Ouattara na ƙasar Cote d'Ivoire ya ce zai sanar da ko zai sake yin takara ko ba zai sake ba. Kazalika, sakataren harkokin wajen Amurka ya yi kira ga China ta shiga tsakani don hana Iran yunƙurinta na rufe mashigar ruwan Hormuz. Jama'a masu sauraro, assalamu alaikum, barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin labaran Nurul Haq. Za ku iya kasancewa da mu a shafukanmu na sada zumunta da suka haɗar da Facebook, X, Instagram da TikTok, duka a Nurul Haq News. Ko kuma ku kasance da mu a shafinmu na intanet www.nurulhaqnews.com. Sunana Sa'idu Siraji Ajingi, kuma ni zan karanto muku cikakkun labaran. Ƙasar Sin ta Allah wadai da hare-haren da Amurka ta ƙaddamar a ƙasar Iran a ƙarshen makon da ya gabata. Wakilin dindindin na ƙasar a zauren Majalisar Ɗinkin Duniya, Fu Gon, ya gabatar da jawabi a yayin taron gaggawa da kwamitin tsaro na majalisar ya kira a ranar Lahadi, inda ya kakkausar suka kan hare-haren na Amurka. Fu ya kuma ƙara da cewa matakin da Amurka ta ɗauka ya saɓa wa tsarin mulkin majalisar da kuma dokokin ƙasa da ƙasa, sannan ya ce dole ne ƙasashen duniya su tsaya tsayin daka don tabbatar da adalci da gaskiya da kuma taka rawar gani wajen kwantar da hankali a yankin. Kazalika, Fu Gon ya kuma nanata cewa ƙarfin tuwo ba zai kawo ƙarshen rikicin da ke faruwa a Gabas ta Tsakiya ba, inda ya buƙaci ƙasashen duniya da su shiga tsakani don kawo ƙarshen wannan matsala. Shugaban ƙasar Cote d'Ivoire Alassane Ouattara ya ce nan da 'yan kwanaki zai sanar da shirinsa na sake yin takara ko kuma akasin haka. An jima dai ana takun saƙa a ƙasar ta Cote d'Ivoire kan shugaba Alassane Ouattara, wanda aka zaɓa a wa'adin farko tun shekarar 2012. Sai dai an jima ana kokon tushen ko zai sake yin takara bayan kammala wa'adinsa guda biyu. Jam'iyyun adawa a ƙasar dai sun soki matakin shugaban na yunƙurin sake yin takara. A nan kuma, sakataren harkokin wajen Amurka Marco Rubio ya buƙaci ƙasar Sin da ta taimaka wajen hana Iran rufe mashigar ruwan Hormuz. Rubio ya ce, "Na tuntuɓi gwamnatin China a Beijing da ta tuntuɓi Tehran kan hakan domin kada ƙasar ta Iran ta rufe wannan mashigar ruwa." Mashigar ruwan ta Hormuz dai ta kasance wata muhimmiyar hanyar kasuwanci a duniya, wadda Jamhuriyar Musulunci ta Iran ɗin ta ƙudiri aniyar rufewa tun bayan farmakin da Amurka ta kai a ƙasar. Daga fagen wasanni kuma, ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Bayern Munich ta shiga jerin ƙungiyoyi irin su Chelsea wajen neman ɗan wasan tsakiya ɗan asalin ƙasar Ingila Jamie Gittens mai shekaru 20. Zakarin na Jamus dai na da shirin biyan Borussia Dortmund kuɗi har fan miliyan 55 kan ɗan wasan. Duka-duka da haka muka kawo ƙarshen labaran. Za ku iya kasancewa da wannan kafa tamu don samun sahihan labarai da rahotanni ta shafinmu na www.nurulhaqnews.com ko kuma a shafinmu na Facebook, YouTube, Instagram da X, duka a Nurul Haq News. Godiya ta musamman ga 'yan uwa abokan aiki da suka dafa wajen kammaluwar labaran. Said Ajingi nake cewa sai an jima.